Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, insha Allahu ci gaba da karatunmu mai bugun siɗira mai bibbiyu. Kamar yadda mun yi mai ɗaɗɗaya, mun shiga mai bibbiyu har mun fara, to amma sai muka ɗauki ƙananan siɗirori, kuma da wannan tafiyar da na yi ban samu na zauna na buɗe kayan aikin ba. To, insha Allahu ga wannan siɗirar. Idan ka buga ta, za ta fitar maka da mene? Astagfirullah. Wannan siɗirar idan ka buga ta tana ƙara mustajaba. Sannan wannan siɗirar idan ka buga ta ka yi wannan aiki, wanda ya zauna ya yi wuridi 1000, kai in kai 1000 shi sai ya yi 70,000 kafin ya taro ka. Ko da yake wannan ba shi ba ne a gabanmu, koyon yadda ake bugun shi ne a gabanmu, kuma shi ne nauyin da na ɗauka. Ƙwarai ko kuma insha Allahu zan ƙoƙari na sauke shi. Saboda haka ga siɗira 9279966310, ga kulƙi. Wayannan su ake cewa kulƙi uku da tara. To, siɗira mai kulƙin biyu tana da matuƙar wahalar bugawa. Kuma akwai mai kulƙi uku, akwai mai huɗu, akwai mai biyar har 10. To, kafin mu zo siɗira mai ƙari tukunna. To, ya za a yi a buga siɗira mai biyu? Ka san dai in mai ɗaya ce ka san ya ake buga ta, to ga mai biyu. To yanzu tunda mai biyu ce, wannan ba na santanta ba ne zai na dukanta, na gefenta ne wannan shi zai ringa dukan na nan gefen. Haka in ya matsa na nan shi zai daki na nan. To yanzu dai bari mu fara. Sai mu haɗa wannan, sai mu ce J lon, sai mu shigar. To wannan kuma tunda shi ne na ƙarshe, to shi na santan shi ne zai dake shi. Sai mu ce ɗairun. Sai mu sake matso da kulƙin haka. Tara da uku kenan, 93. To wannan da wannan su za su haɗa, sai a ce jajaɗun. Kar ka shigar tunda ba sifili ba ne a nan. To sai ka haɗa ka ce tara ga tara, kaga zai ba mu 18, sai ka sa takwas ɗin, ɗayar ta dawo nan. Ɗaya ga uku kaga huɗu. Sai ka daki wannan da wannan, uku da tara. Sai ka ce jaɗa zakun. Tara ga biyu ga takwas ya zama 10, sai ka sa sifilin, ɗayan ya dawo baya. Huɗu ga ɗaya ya zama biyar. Sai ka matso da kulƙinka haka. Sai ka buga wannan da wannan. Sai ka ce jauhiyun. To tunda ɗayan nan ga sifili ne kawai mu shigar da shi. Sai ka haɗa takwas da bakwai. Takwas da bakwai zai baka 15, sai ka sa biyar ɗin. Ɗayar ta dawo nan, ɗaya ga ɗaya biyu. Sai ka daki wannan da wannan, shine waɗada nun. Biyar ga biyar 10, ɗayan sifili ɗaya nan. Nan ya zama uku. Sai ka sake matso da kulƙin. Sai mu ce jau, jauhiyun, sai ka sa ɗayar a cikin sifilin. Sai takwas ɗin nan ka haɗa ta da huɗu ya zama 12, biyun a nan ɗaya a nan. Ɗaya ga ɗaya biyu. Sai ka ce waɗa, waɗada nun, biyar ga biyu bakwai. Sai ka sake matso da kulƙin haka. Sai ka ce jaɗa jaɗa, jaɗa. Kar ka manta ƙaramar lamba ita take dukan babba. Ba za ka ce ɗaja ba, sai dai jaɗa. Jaɗa za kun. Kulƙin biyu ne ba a shigarwa shi, sai ka sa a ƙasan kafin za ka raba. Da ɗaya ne kai tsaye za mu shigar. To biyu ga bakwai tara. Bakwai ga huɗu 11, ɗaya nan mu dawo da ɗaya nan. Tara ga ɗaya sifili, ɗaya baya. Nan biyu ga ɗaya uku. Sai ka ce ɗaɗ a fun. Takwas ga ɗaya tara. Sai ka matso da kulƙinka haka. Sai ka ce jaɗa, jaɗa za kun. Tara ga biyu ya ba mu nawa? 11. Sai ka sa ɗayan, ɗayan ya dawo nan cikin sifili. Sai bakwai ga ɗaya takwas. Sai ka ce ɗaɗ afun, ɗaɗ a fun. Takwas ga takwas 16. Ɗaya nan, ɗaya ga ɗaya biyu. Sai ka matso da kulƙinka haka. Sai ka ce jaz, jaz a kun. Shida ga biyu takwas. Ɗaya ga ɗaya biyu. Sai Zaɗa ja sun, biyu ga shida takwas. Sai ka matso da kulgin. Sai mu ce bajawun, shida ga uku tara. Sai mu ce baɗahi yun, ɗaya ga tara 10, ya nan sifili ɗaya baya, tara ga ɗaya, takwas ga ɗaya tara. Sai mu ce jaɗa jaɗa za kun, sai mu shiga bakwai ga takwas ya ba mu 15, ga biyar ɗinmu ga ɗaya nan, ɗaya ga biyu uku. Sai mu ce ɗaɗ'a ɗaɗ'a fun, biyar ga takwas 13 ko, ga ukun a nan ɗaya nan, uku ga ɗaya huɗu. To kaga bugu ya ƙare. Shi ne zai fitar maka da astagfirullah. Kaga ya fitar da me? Astagfirullah. To wannan shine yadda ake bugun bibbiyu. To wannan a yayin da ka shiga aikin duk 1000 in ka yi 1000 za ka karanta faƙultu astaghfiru rabbakum ko kuma astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan aiki ne mai matuƙar kyau lalle kuwa. To ina yi ma fatan alkhairi da fatan za ka fahimci yadda ake bugun bibbiyun. Kuma mun zo bugu na gaba ma shi ma na bibbiyun za mu yi har dai mu zo kan mai ƙari insha Allahu.